Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. To, Allah yana aiko annabawa su isar da aike, amma kowane annabi ya zo sai ka ji manyan garin su suke fara ƙaryata shi, saboda suna gani idan sun ba da gaskiya girman da suke da shi zai tattali ya koma wajen wannan annabin. Suna sane da gangan suke yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi musu jinkiri. Kar ka ga mutum yana saba wa Allah yana ci gaba, ko mai ya taba ya yi daɗi, ko mai ya taba daidai. A'a, akwai wa umli lahu inna kaidi matinu. Allah yana ƙyale irin waɗannan mutane su ta saba dokokin Allah, su ta cin mutuncin bayin Allah, musamman annabawa. To da babu annabawa sun tafi yanzu, musamman ɓangaren malamai. Hatta iza akhazna mutrafihim bil azabi, Allah ya ce har idan muka riƙi shugabanninsu da azaba, muka ƙaƙƙauta musu azaba, me suke yi? Idza hum yaj'aruna, sai kaga suna ta tsawa, suna ihu, suna neman taimako. Amma lokacin da suke lafiya garau, in an musu nasiha ku bi Allah ku ba da gaskiya, in an musu nasiha ku bi Allah ku ba da gaskiya. Yanzu muna nan sai wani tsohon gwamna ya zo ya wuce ta nan shi kadai, sai wani tsohon kwamishina ya zo nan ya wuce shi kadai, sai wani tsohon ciyaman ya zo nan ya wuce shi kadai. In ba ma kasan ba za a gane shi ba. Amma jiya da shekaran jiya wajen mutum 10 ne suke kewaye shi. Ko ɗansa ne zai zo kusa da shi sai sun ƙyale, ko gidansu zai shiga, ko wajen uwarsa, sai an koma gefe ana wani muzurai. Da zarar ya sauka ko lokacinsa ya ƙare ko aka kore shi, waɗannan ɗin da suke kare ka su za su fara gudu su barka. Shi kenan. To lokacin da Allah ya baka mukami ka zama wani, babban abin da za ka yi, ka fare wa Allah godiya, kai nafila raka'a biyu ko huɗu ko shida ko ta koyaya. Allah baya rena kaɗan. Allah ina ma godiya, Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode. Kai wa annabi salati, ka yi kamun kafa, kaga wannan kenan. Na biyu, ka ƙudire a ranka, Allah wannan mukami da ka ban, Allah ka bani ikon aiwatar da aikin alkhairin da zan gama da gurin lafiya. Domin ka lura yanzu mafi yawan kujeru ba a karewa da su lafiya. Duk wata babbar kujera ba kasafai wani fa a kurkuku take karewa da shi, wani da tonan asiri, wani da zage-zage, wani da kaza, wani kuma lafiya lafiya, yadda ya shigo lafiya haka zai koma lafiya. To idan kai wannan ka roƙi Allah, kuma sai ka kirawo masoyanka wanda ka tabbata suna ƙaunarka. Wanda ya to ga yadda Allah ya yi, to ni fa yanzu ba kamar na jiya ba ne. Kaga an ka ma'aikata ba su san ku ba, amma na roƙo don Allah, duk lokacin da kuka ji na yi wani abu wanda ba daidai ba, kar ku ce wane ne ya faɗa, a zo a gaya mu don in gyara. An gane da kyau? Wanda za ka jawo ofishinka ya taimaka ma, ka nuna mar 'yan uwanka don kada su zo ya wulaƙanta su. Ko kuma akwai lokacin da muna haɗuwa muna mitin, bai kamata ba a faɗo min kai tsaye, gara a sanar da ni kafin a shigo, su ma su yi maka adalci. Sannan ka naɗa wasu mutane Wanda za su shiga gari wajen 'yan shayi, wajen 'yan shushana, wajen 'yan gashi nan dai, ka ce da Allah ku kasa kunne ku ji me ake cewa akan mulki na, a zo a gaya mu. Annabi Dawuda salawatullahi alaihi idan ya gama mulki, annabi ne, Allah ya ba shi hikima, ya ba shi a littafi Zabura. Idan Annabi Dawuda yana karanta Zabura, tsuntsaye sai su buɗe fuka-fuki kawai suna shawagi don jin daɗin muryar Annabi Dawuda. Ruwa in yana irin gudun nan shar sai ya tsaya ko ya ci gaba da tafiya don daɗin muryar Annabi Dawuda. Haka nan duwatsu, idan ya gama mulkin sai ya shigo cikin mutane ya ɓadda kama, ina tambaya wani ya labarin mulkin Dauda, ce kai Dauda ai madalla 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 da halifa. Sannan aka ce ya gamu da mala'ika Jibrilu ko daga cikin mala'iku, sai na tambayarsa ya labarin Dauda, ce a Dauda ai ba dama, sai dai bayi da sana'a, baitul mali yake ci. Sai ce Allah na roƙe ka ka hore min wata sana'a. Allah ce ga ƙarfe nan na hore ma ƙarfe, duk yadda kaga dama juya shi. Shine yake juya ƙarfe yana sirke, duk yadda ya ga dama haka yake juya ƙarfe. Annabi Dawuda salawatullahi alaihi. To kai ma ka samu aminanka, ma na yi Allah, kar ka zo ka ce wani ya zage ni, a'a, faɗa min abin da na yi mara kyau ko mai kyau. Alƙur'ani ya gaya mana, ya wallazina amanu in ja'akum fasiqun mi bi naba'in fatabayyanu.
Binaba'in
Kana zaune wani ya shigo, ranka ya daɗe, kai ai wallahi ba za mu yadda ba. Lafiya? Haba ranka ya daɗe, haba wane ya ci mutuncin ka ya zazzage ka. To kai kuma kar ka zama sha-sha-sha kamar wannan. To me ya faru? Za a Allah da rufin asiri da Allah ya maka, ai ba za mu yadda ba. Wal billahi ya ki ƙara saratuwa. To babban abin da za ka yi an maka irin wannan, ta to ba komai, ƙyale su da Allah, rabu da su da Allah. Kai wani kawo abinci, a kawo abinci, a ce fara ɗiba, sai ka kira wani ka ce kira mun wani. Yana zaune a gurin sai ga wannan da ya kawo ƙarar tasa, da ya ga ya shigo ma an karɓe shi hannu biyu, sai shi to zan kai ni zan wuce za ni kasuwa. Ya ce a zauna, kasan gudu zai yi, a zauna wani me na yi? Ka ce na yi kaza da kaza da ce ranka da ni ce wa ya gaya ma? Ce gashi, maimaita maimaita abin da ka faɗa. Ce a ranka ne ba wannan Tukur ɗin ba, Tukur Tukur. Kun gane? Gobe zai dawo. Idan wani na gurin a zaune, idan wani zai zo ya yi mai irin wannan tsegun, zai ce kai wallahi zai kira mutum. Kaga ka toshe ƙofar fitina. Amma da an zo an ce ma kana mulki, wane ya zage ka, wane ya gaya maka magana. Kuma yan uwa musulmi, wallahi Allah mazala na cewa la tahasadu wala tabagadu wala tajassasu wa kunu ibadallahi ikhwana. Kar ka ɗauki waya ta hannu, wayarka, ka kira wani mutum da wayar. Wani na lafiya, yaya mutumin? Ce to ya ce ai mutumin banza ne. Ka makale naka, ka ɗauki na ɗan uwanka, sai bayan kun gama kaf ka tafi wajen mutumin, ranka ya daɗe, ai mutumin ban san haka yake da kai ba. Sai ka buɗe masa waya, kai ka ɓoye naka, ka ba da nasa, ka haɗa fitina, ka raba zumunci. Kuma wannan mutumin Kai baka faɗi me yasa aka yi wannan magana ba, kai ma me kace? Wala tajassasu, ku daina laɓe a waya. Yanzu akwai wanda in ka ɗaga wayarka yanzu nan zai kama ta ya ji me kake faɗa. Wala tajassasu. Wane na ga wani ya wuce da mota, wai me yake ne? Na samu motar nan ne, wai ya aka yi ne, ya aka yi haka? Na ga da kaza yake ne, yanzu na gan shi kaza. Kar ka yi, kar ka yi laɓe. Mutane suna magana a can, kai kuma kana wani wasa da wani abu, amma kunnen ka gani makarfon ɗin yana nan, kana so ka ji me suke faɗa dan ka je ka faɗa. To ƴan uwa musulmi, in muna so mu zauna lafiya, mu dinga duba Alƙur'ani, mu dinga duba hadisan Annabi Muhammad. Alƙur'ani, hadisan manzon Allah, mu riƙa ziyarar malamai irin na zaure, malamai irin na zaure, malamai irin na zaure, ba makaranta irin na fili ba. Akwai malamai naɗin Allah, kai in ka gansu ka san malamai ne. Akwai malamai naɗin kansu ko naɗin mutane, su ne suka naɗa kansu, mutane suka bi su, suka ƙara naɗa su, amma ba naɗin Allah ba ne. To ka samu malamai na Allah, ka dinga zama da su, za su dinga sanar da kai Allah da Annabi Muhammad. To duka waɗannan da Allah yake magana a kansu, ku bi Allah, ku kyautata, sai nan da Allah idan su, sai kuma su dinga cewa fai za mu yaji aruna, sai kuma suna neman gudunmawa, suna neman taimako. To sai Allah ya ba su amsa, me ya ce masu?
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Tunsarun. La taj'aru al-yawma, kar ku yau, kar ku nemi taimako, kar ku. Waɗansu sai Allah ya kama su da azaba. Akwai azabar Allah irin ta duniya, ya riƙe ma lafiya. Akwai azaba irin ta duniya, ya karya ma tattalin arziki, ya karya kamfaninka, ya karya ma jari, saboda me? Ka taɓa Allah. Duk abin da ya ina samun mu, akwai abin da muke tsakaninmu da Allah. Karka an Allah ya baka lafiya ka gode, ya baka dukiya ka gode, ya baka ‘ya'ya ka gode, ya baka ɗaukaka wurin mulkinka ko wajen girmanka ka gode, ka ci riba biyu, riba a nan, riba a kabari. Alkhairin da kai na binka kabari. Idan Allah ya maka wannan baiwa, kai butulci, ya yi maka, kai butulci, ya yi maka, kai butulci, to don ya tashi kama ka sai ka gwammace kiɗa da karatu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. La taj'alu al-yawma, Allah ya ce kar ku nemi taimako yau, kar ku nemi gudunmawa. Innakum minna la tunsaruna, yau ɗin nan tsakaninmu da ku ba wanda zai hana mu muku azaba, ko ma a nan ko maka a lahira. Yan uwa, Alkur'ani yana tafiya da kowane zamani. Menene yasa Allah ya kama su yake musu wannan? Mai ya ce?
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Kisun. Allah ya ce kad kanat ayati tutula alaikum, ai ana karanta muku ayoyi na Alqur'ani. To ai ma ba a karatun Qur'ani yanzu, sai Ramadani ya kama. Wani shi ne ya ɗau Ƙur'ani ya karanta sai Ramadan. Wani ba zai karanta Ƙur'ani ba sai ya yi ritaya, sai an koro shi. Sai kuma a samu wani masallaci a unguwa ya je da darduma sabuwa a dinga sawa da wani tarbi da dogon riga, ko ya dawo cikin mutane. Amma lokacin da yake kan mulkin yake jin daɗinsa, ina shi ina sahu.
Ina ai ya rataye riga sama a jikin wata kusa a ofis, wai aiki ya mar yawa. Ashhadu an la ilaha illallah, sai ce har lokaci yayi, wani saurin karasa ba kun je gida na karasa. In ya samu kuma wani almajiri kusa da shi, irin waɗannan 'yan daktocin na zamani, sai ce ranka daɗe, ai ka tsaya ka biya wa mutane buƙata ma ibada ce. Kaji shaki ko? Saboda zai ce masa ungo, wai ya tsaya ma ya biya wa mutane buƙata ibada ce, kada yi sallar. Sallar nan an ce zaki ya biyo ka kana gudu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, rabbana wa lakal hamd, Allahu akbar, Allahu akbar, kana sharawa a guje dan karin lokacin fita. Kana sama akan bishiya sallah, kana sama kan jirgin sama sallah. Dan Allah ya ƙyale mu. Inna salata kanat alal mu'minina. Har wani alfahari yake wai shi bai sallah ba saboda yana aiki. Ga su nan da yawa, yaushe za su ɗau ƙur'ani masu karanta? Mulki sai labarin tsegumi, wani ya ce ma kaza, wance ta ce ma kaza, su wani sun ce kaza, su wani sun ce ma kaza, shi kenan shi ne karatun. To Allah ce qad kanat ayati tutula alaikum, ana karanta muku ayoyina na alqur'ani, fa kuntum ala aqabikum tankisuna, kuna juya baya, ba ruwanku da abin da Allah ya ce, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Ina in kaga manya sun zo gurin karatu, neman ƙuri'a suka zo yi. In kaga sun je wani masallaci da ake taruwa, neman ƙuri'a ce ta kai su. Sai kaɗan daga cikinsu mutanen Allah zai je gurin a yi tafi, a yi tsalle, ya ba da wata gudunmawa a wajen da za ta gigita wajen, amma shi da malamin ba zai bar ba. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk abin da ke dan Allah, Allah na kallon ka. Musulunci ba gidaje ba ne, kai ma kai yawa yau, balle addinin musulunci. In ka gansu dama, to akwai abin da suke buƙata, in ta biya sun gama da kai. Kamar irin matan da suke ja suna wuce musu gaba, su shiga nan su fita nan, su shiga nan su fita nan, su shiga nan su fita nan. Ran da suka gama da su shikenan, ba aure ba aiki. Na'am.
مستكبرين به سامرا تهجرون. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Awwalin. Allah ya ce mustakabirina, irin waɗannan da sun ji alƙur'ani, to kar ka ɗauka ba sai babban mutum, har kai in ka ji alƙur'anin, alƙur'anin ya zame maka alkhairi. Ai kana buɗe radiyo ka ji labari, kana buɗe radiyo ka ji wasan kwaikwayo, kana kallon talabijin, ai sha'awar labaran kake so ka ji, ko na ƙasa ko na siyasa ko na 'yan gajaliya ko wanda za ka yi dariya. To in har za ka kasa kunne ka yi nutsu, to zancen Allah shi ne fi alƙur'ani, shi ne zai tsaya ma a kunnen ka, shiga cikin ƙwaƙwalwarka, ya wanke maka zuciya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Ya wanke ma zuciya, da ka wanke zuciyarka da ambaton Allah, ka yi sa'a. Yan uwa musulmi, musamman manyan mutane, wani yanzu gari in ya waye sai an kawo masa jarida guda 10 kafin ya yi wanka, kafin ya yi wanka. Wani ma suna ba mu labari, wani akan shadda ma yake karanta jaridun, a nan yake samu ya sake, yana zaune ya karanta ya ajiye, ya karanta ya ajiye, ya karanta ya ajiye. Wani kuma da sassafe kafin ya nafila ta rana ta bullo, ya karanta wannan ya jefa ne. Amma abin mamaki, ba shi da izu ɗaya na alƙur'ani. In ka ga yana kame kame, an koro shi. To ko izu 10 malami ya bashi zai karanta, amma ya ɗau alƙur'ani ya karanta, a'a.
Ba zai yi ba, sai dai in addu'a za a yi, wani bala'i ya taho ya haɗa almajirai akan kamfaninsa, akan gwamnatinsa, akan kasuwancinsa, to a nan zai zo ya zauna shi ma a yi da shi. In ka lura, ya ɗau ƙur'ani, shi ma ba makarantawa yake ba, zancen zuci yake yi, yi yake kawai yana juyawa, ba zai iya ba. Ka san Allah lokacin da kake da gafin lafiyarka, biyar da biyar, ƙuruciyarka kafin tsufanka, samunka kafin rashinka, lafiyarka kafin rashin lafiyar, samunka kafin ka nema ka rasa. Don wata lafiyar kar baka da lafiyar ga samu, ba abin da za ka yi. Rayuwarka kafin mutuwarka, rayuwa kafin ka mutu. Ka ɗau ₦10 yanzu kana da lafiya, ka ce da almajiri ungo saboda Allah. Ya fi ka zo gargara ka ce a cire ₦15,000 a bawa ne. Wannan ₦10 ta fi daraja akan wannan lokacin da kake da lafiya. Shi yasa idan kana tashi kana ibada, kana salloli, kana azumi bayan na Ramadanu, irin Litinin ko Alhamis ko wata rana, ko da su ɗaya, kai nafila, kai sadaka, ka ba da ruwa, ka ba da gurasa ko abinci ko kosai ko wani abu. To lokacin da girma ya kama ka, ka miƙe haka, sai ka ci wash, sai Allah ce mala'iku, bawa na zai bauta min, na riƙe shi, na mada baibayi, ku rubuta shi sallolin da yake yayi. Gashi baka yi ba, amma an rubuta kai saboda kayi niyyar yin, ashe ƙugunka nan ya taɓu. Sai Allah ce ku rubuta shi yayi. Dan abin hannunka ya ja baya, wani zo yana sadaka, ka ce ai Allah sarki, da haka nake lokacin da nake samu. Sai Allah ce mala'iku ku rubuta shi da kyakkyawan niyyarsa ya yi sadaka. Za a yi wani abin alkhairi, wani abu ya tsare ka, kana zuwa kusa da wajen aka ce wani an tashi, inna lillahi wa inna, an tashi kai, so Allah ya ba mu ladan. Sai Allah ce mala'iku ku rubuta shi da shi aka yi. Duk ladan da aka ba wanda suka je, shi ma ba shi. Ka tafi wajen sharri, kana zuwa dab da gurin aka ce an tashi, ce kai, yau ga rana ta da na nuna iskanci yau. Sai Allah ce ku rubuta shi cikin littafin yan iska. Ba ɗan iska ba ne? Ku sa shi cikin littafin yan iska, sai a rubuta ka a ciki. To kullum yan uwa, don Allah mu riƙa ƙoƙari kalmar bakinmu mai kyau, in ta kubuce mun yi rashin kirki, mu ce Allah mun tuba. Duk lokacin da ka ce Allah, Allah zai ce labbaika. Duk lokacin da ka ce Allah, Allah zai ce maka labbaika. Duk abin da kai tsakaninka da Allah, in ka ce Allah na tuba, Allah zai yafe ma. Ko tsafi kake yanzu, ka aje zakara da kwakwa da manja, za ka fito, ka daga hannu ka ce su taimake ka, ka shafa ka fito. Yau in ka haƙura ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa la ashhadu anna muhammadar rasulullahi, duk wannan abin da kai ya zama iska, Allah ya karɓe ka. To balle sabo, shi mai sabo yana tuba ba sa shiri da shaidan. Mai saɓon da baya tuba ba sa shiri da Iblis. Iblis ya fi son mai saɓon da zai ci gaba da saɓon, shi ne babban aboki. Amma kana saɓon ka tuba, sai ran Iblis ya ɓaci. Kana gidan giya, kana shan giya har asuba, sai can nan ce Allahu akbar, ka ce asuba ta yi, bari in tashi je. Sai shaidan ya ce maka ni fa bana sa raba kafa, in giyar giya, in sallar sallah. Ya kana shan giya kuma zaka je kai sallah? To in kai sabo kai istighfari, Allah yana murna.
Yana farin cikin wanda ya yi laifi ya daga hannu ya ce Allah ka yafe min. Ba fa sai ka gaya mutane ba, a'a, kai da Allah a ɗaki, a cikin motarka, a kan kekenka, a kan babur ɗinka, a kan raƙuminka, a kan dokinka, a kan jakinka ko alfadari, Allah na tuba, sai Allah ce na yafe maka. Allah yana murna da tuban mai tuba fiye da mutumin da ya ɗaura raƙuminsa ya zuba kaya a kan raƙumin, kayan fatauci da ruwa da kayan abincinka da abin da za ka yi duka ka ɗora a kan raƙumi, sai ka je ka samu wata inuwa ka ce bari ɗan huta a nan, sai ka huta. Kuma sahara lelai, ba ruwa wajen, ba komai a wajen, sai ke bacci ɗauke ka, kana farkawa ba raƙumin ba kaya, ina za ka? Ba raƙumi ba kaya, raƙumin nan nan ya yi wurin rairayi babu alama, nan ya yi oho, wa za ka tambaya? Babu. Sai ka bar wa Allah aikinsa kawai, sai kuma kwanta. Yunwa da kishirwa misali ta same ka, sai bacci. Kana farkawa sai ga raƙumin a durƙushe a gefenka, ga kayan da komai. Yaya murna? Na ce yaya murna? Garin farin ciki sai ka ce Allah, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Allah ni ba ni ubangijinka ne, kai ne bawana. Saboda farin ciki har kayi kuskure. Maimakon ka ce Allah kai ne ubangiji na ni bawanka, sai ka ce Allah kai ne bawana ni ne ubangijinka. Wato ya rikice saboda murna, ba sabo yayi ba, murna ce ta sa ya rikice. To Allah tabaraka wa ta'ala yana murna da kai fiye da yadda mai raƙumin nan ya rasa raƙuminsa kuma raƙumin ya dawo. Allah yana murna da kai in kai laifi ka tuba, tuba mai kyau, ka dawo ga Allah. Kuma irin wannan tuba, a'a, mace ce kike yawon bariki tsakanin ki ne da Allah, kin je haji da bariki, kin yi umra da bariki, kin yi shege da bariki, kin gida da bariki, da ni da kai ba ruwanmu, da ni da kai ba ruwanmu, tsakaninta ne da Allah. In ta yi istighfari Allah sai yafe mata, in ta tuba Allah zai yafe mata. Saboda me? Ba laifinka ba ne. Da kai ta zalunta sai ka yafe, Allah ya yafe, amma tsakaninta ne da Allah. Matar da ta je bariki, ta yi yawon bariki har ta haifi ɗa ko ya, kar ta kashe ‘yan ɗan, kar ta jefar da shi a shara, kar ta sa a kwali mota ta taka, kar ta jefar da shi. Kama ɗanki ki rungume, kama ‘yarki ki rungume, ke ne da tsakaninki ne da Allah. Ki samu wani ƙauye ko su danginki masu rufa miki asiri, wance to ga yadda shaidan ya yi mana, don ba za a ce ga yadda Allah ya yi ba, ga yadda shaidan ya yi, ga wannan yaro, ga wannan yarinya, a riƙe min ita, ga 10,000 a dinga ɗan siya ɗan muna abin nan haka, duk kuma sati 2 zan kewa ina ganin ta ko ina ganin sa. Ya yi daidai. Kiwo yaron ki tarbiyya, ki sa shi a makaranta. Kiwo yar ki tarbiyya, ki sa ta a makaranta. Wannan shege da take da shi ba ruwanta, ba ita ce ta jawo ba, ke ce. Allah na tuba, Allah ka yafe min, shi ke nan kun yi sallama da Iblis. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Ki riƙe yarinya, ki riƙe danki, kar ki kashe shi.
In kin kashe, kin yi kisan kai. Wa man yaqtul mu'minan kuma muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban. Zaki abin da yafi wannan, kar ki kashe, ko ki je wani guri ko gidan marayu ki ce tsintarsa kika yi, ki dan yi musu alheri ki tafi, ki dinga jawowa kina ganin sa cikin hikima. Giya kake sha, azumin Ramadani ya zo suka ce kai, na bar giyan nan, Allah da na daina. Azumin ma ya kare, ka ce ai ba zan sha ba, na daina. Shikenan, fa inna tubu ila Allah mataba. Kai, idan ma tafiya ce tafiya, rahamar Allah da baiwar Allah, kai saban, kai saban aka rubuta, kai saban aka rubuta, kai saban, ka ce kai, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, ba zan ƙara ba. Balle ma a ce ɗan hawaye ko daidai kan kuda hawaye ya faɗuwa idanka, daidai kan kuda. To in kai sa'a ba ka yi zunubi guda 10,000 ba, to yi badilillahu sayyi'atim hasanatin. Wannan laifin 10,000 sai Allah ya mai da shi lada 10,000, sai ce na yafe mar. Ba wanda ya sai wa Allah magana. Allah ba a tambayarsa abin da ya yi. Ina gaya ma, Allah yana murna da tuban bawa fiye da mutum mai hali. Allah bai ba shi haihuwa ba, matar tana son haihuwa, mai gidan yana son haihuwa, Allah bai bayar ba. An yi wankin cikin, an je waje, an je ina ne ina. Rannan kawai sai ta ce mai gida ce zauna ka ce alhamdulillah. Ce to alhamdulillah menene? Mai gida, na kin gaya maka ne, watan jiya, watan shekaran jiya ban ga jini ba, watan jiya ma ban ga jini ba, yau kwana na 90 da wani abu ban ga jini ba, kaga ciki ne da ni. Yaya murna, yaya murna! To Allah yana murna da bawa in ya tuba fiye da wannan. Allah yana murna da bawa in ya istighfari fiye da mai jin kishirwa. Kana sahara daji, kishirwa ta dame ka, kishirwa ta dame ka, karsa gaba da baya, kawai abin da kake nema ka hallaka. Kana cikin tafiya sai ga wani rami, sai ga wani ruwa a kwance mai sanyi, kana tabawa ka ji sanyi, ka ɗauka ka sa a bakinka ka sha, ka sha ba a fuskarka. Wa fi ka murna? Allah yana jin daɗin tuban bawa fiye da wannan. Yan uwa, mu yawaita istighfari. Qad kanat ayati tutla alaikum, Allah ce ana karanta muku ayoyina, fa kuntum ala aqabikum tankisuna mustakbirina bi samiran tahjuruna, kuna gani da daddare kuna zagin Annabi Muhammadu. Ana magana da shikiyan Maka na yanzu kuma masu zagin Qur'ani da hadisin manzon Allah, masu gaya wa iyalan gidan Annabi bakar magana, to su ma waɗannan bone ta tabbata a kansu. Na'am.
أفلم يدبر أنجا أفلم
Afalam afalan yadabbaru, afalan yadabbaru alqawla. Shin ba su yin tunani ne waɗannan? Ba su da hankali ne? Ba sa tunanin irin abin da za su dinga faɗa? Ba sa tunanin daga ganin Alƙur'ani in ka na karantawa kai ka san daga Allah yake? Am ja'ahum ma lam yati aba'ahum al-awwalina, ko ku Alƙur'anin ya zakke musu ne da abin da iyayensu da suka gabata bai a zakke musu ba? Ai Alƙur'ani duk abin da littattafan da suka wuce ya zo da shi, shine a kaɗaita Allah, kar a haɗa Allah da abokin tarayya. Na'am.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Kirun. Am lam ya'rifu rasulan, ko ba su san annabin nasu ba ne Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Fahum lahu munkiruna, suna inkarin sa. Ai sun san Annabi Muhammadu. Abdullahi dan Salam Radiyallahu ta'ala anhu ya ce kafin ya musulunta ya san Annabi fiye da yadda ya san ɗansa, saboda mai ya san siffar Annabi a cikin Attaura, ya san Annabi. Lokacin da Annabi ya zo Madina, aka taru gurin manzon Allah, masoya da 'yan leƙe da 'yan tsegumi. Abdullahi dan Salam ya ce ina cikin wanda ya zo wajen. Ya ce na tsaya na kalli fuskar Annabi Muhammad. Ya ce a zuciyarsa, ya ce wannan fuskar ba ta kama da fuskar makareci ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin bai musulunta ba. Ya ce farkon abin da na fara ji a bakin manzon Allah, ya yi nasu afshi salama, ya ku mutane ku yi sallama a junanku, waɗe mun ba'ama, ku ciyar da abinci ga mabukata, wasallu bil laili wan nasu niyamun, ku yi sallah da daddare mutane suna bacci, za ku shiga aljannar Allah da aminci. Yace da kunne na abin da na fara ji a bakin Annabi Muhammad, ya kuma musulunta. To ya kamata dukkanin yan uwa, matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce akwai wani bawan Allah yana karanta Attaura, ya ga kamannin Annabi a guri kaza sai yage, ya kuma gani ya yage, sai tambayi wani malamin su bai Yahudi, sai ce wai waye Muhammadu nan ne? Sai ce ai wani makareci ne, kar ka yadda ka gan shi ya ganka, kada gan shi. Sai ce to, da ya koma gida sai ce kai, amma fa ni wannan sai na je na nemi inda yake. Ya taso ina tafiya ina har ya zo Madina. Ashe ranar da ya shigo Madina Annabi ya yi ƙaura da kwana 3 ya bar duniya. Ya shigo masallaci ya sallama, assalamu alaikum ya Rasulullahi. Masallaci ya ruɗe da kuka da nishi, bawan Allah rage na kake? Ce baka san ma'aiki ya yi ƙaura ba? Sai ya yi kuka ya ce ina ma uwata ba ta haife ni ba, ina ma ban ga kamannin Annabi ba, ina ma da na ga kamannin, ina ma da na zo na gan shi, wa zai siffanta min Muhammadu? Sai wani ya ce ni. Ya ce a sunan ka? Ya ce Ali dan Abi Talib. Ce na ganka a Taura. Yaya Annabi yake? Annabi ce Annabi mai kaza ne, siffarsa kaza, siffarsa kaza. Ya ce din na gani a Taura. Ina kabarinsa? Ga kabarin. Je ce Allah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai kai, na yadda mai kabarin nan kai ka aiko shi, Allah in ka karɓe ni mutu. Sai ba da mutu, ko sallah bai ba, ya tafi aljanna. To duk irin waɗannan sallama wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin abu ba ne. Wata baiwar Allah baka ce, muna tsammanin yar Habasha ce, yar Afirka, baka ce ita kuma abin da take yi, tsintsiya take samu ta yi shara a masallacin Annabi. Duk wani abin ta gani ta kai ta ɗauka ta je ta zubar. A sannan Annabi bai ganta bai ce ina baiwa Allah nan bakar matar nan? Ce ya Rasulullah, ai ta mutu. Wasu suna ganin kamar bata isa ba a je a gaya wa Annabi cewa ga wannan ba matar mai sharar masallaci ta mutu. Annabi ya ce fa halla azantu mu, dan me ku gaya mun ba? Yace ku tashi. Sabai suka ice ku je ku nuna mun kabarinta. Aka je aka nuna masa kabarin. Sabai suka yi sahu, ya wuce gaba, ya yi kabbara Allahu akbar, ya yi mata sallah. Da ya juyo ita sai ce na ganta tana nutsu a gidan aljanna.
La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam.
Ya ga tana ninkaya a gidan aljanna. Duk wanda bakin ya ta zama fara tas. Aiki kusa da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Yan uwa musulmi, Alqur'ani duk in ka lura, ai waɗannan sahabban duk girman da suka samu Alqur'ani ne. Wahayi na sauka, Annabi Allah yana gaya wa Annabi, yana gaya musu sun yadda, yana gaya musu sun yadda. Shi sa da an cewa da sai a ce radiyallahu anhu. Da.
An ce wani, sai a ce radiyallahu anhu. Me ya kawo musu wannan? Yadda da wannan littafin na Allah. Shi wannan littafin ba abin wasa ba ne. Shugabanni su hattara da rantsuwa da Alkur'ani. Shi yasa da yawa yanzu wasu masu mulki idan suna magana, kai ka san ba su da hankali.
Karamakallah.
Kai ka san ba su da hankali. Saboda me? Sun yi wasa da littafin Allah. Ka yi rantsuwar ƙarya, wanda ya rantsar da kai ya san ƙarya kake yi. Kai da ka rantse ka san ƙarya kake yi. Wanda suka rako ka a rantsar da kai sun san ƙarya kake yi. Allah ma ya san ƙarya kake. Allah kiyaye mu. Afalam
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Karihun. Am yaquluna, kaji abin da shakiyan Makka suke gaya wa Annabi. Kai ana gaya ma ne yanzu dan ka zama mutum kuma ka yi haƙuri. In za ka faɗi gaskiya sai ka yi haƙuri. Yanzu ka lura, duk makarantun Alƙur'ani ba su da gata sai kaɗan. Ba su da gata. Ka je bakin makarantar Islamiyya, ka je bakin makarantar allo, ɗalibi nawa aka kawo a mota? A'a, ni ban ce ba ko dai ba, ni dai na tambaya ne. Ka je bakin makarantar Islamiyya inda ake koyar da awwal ma yajibu alal mukallafi, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, ko ba lahira bace? Ka je ka tsaya ƙofar makarantar Islamiyya, ɗalibi nawa aka kawo a mota ko a babur? Nawa ne kuɗin Laraba? ₦100 ko 50 ko ₦200. Je ka tsaya, ka je makarantar. Ba na ce kar mu kai yayin boko ba, ni ma na suna zuwa, ba na ce kar a kai su ba. A'a, su yi. Duk wanda ya san luggan mutane zai amince wa sharrinsu. Tafi ka koyi boko, da bokon za ka iya taimakawa musulunci. To tambayi ita wannan makaranta da ake biyan ₦50,000 ko 100,000 ko 200,000, nawa yaro yake zuwa a ƙasa? Duk mafi yawa 8 cikin 10 a motoci ake kawo su. Wani ma kafin su tashi motocin suna tsaye suna jira. Kuma da me ake kai su? Da meat pie, da lemo, da biskit, da kek, da ruwa. Ko ba haka ba ne? Wani ma sai an dafa masa indomi. Wannan fa makaranta allo, kai kuta kuta makaranta.
Karamakallah. Allah ji kan magabata.
Haka zai tafi, ko dakuwa babu, sai dai dakuwar haka. Haba yan uwa, mu dinga girmama Alƙur'ani. Koya wa ɗanka sanin Allah da manzan Allah. Daga baya ya tafi duk makarantar duniya da zai je, wannan sunan Allah da Annabi zai magarkuwa, ba zai gaba da bone ba. Ko yarka ka koya mata addini ba, abin da yake gaban ka za ka yi mata aure, ko ka je ƙasa kaza ka haɗa mata kaya, ka je ƙasa kaza ka haɗa mata kaya, ka kai ta gidan miji, ta je cikin gida ta zauna ta kwanta, ba sanin Allah ba Annabi, sai talabijin, sai abin da ta ga dama. Kuma kana ga matarka tana kallon talabijin, kai ma kana kallon talabijin. In ka ga wata mace kyakkyawa a talabijin, matarka na kallon ka da gefen ido, matarka na kallon ka da gefen ido, kana kallon wannan mata. In ba ya sa ba, kana ci gaba da kallon ita kashe talabijin din. To ita ma tana kallon ɗan kokawa, tana cewa, "Oh, wannan fa ina ma Tana kallon ƙato. Shedan ya ce ina ma naki ne wannan. Kana kallo tana kallo, kallon kallo. Ba Allah ba manzon Allah. Ka koya wa iyalinka addini, ka koya wa iyalanka ibada, ka koya wa iyalanka tarbiyya. Tarbiyyar nan, me yasa annabi ya ce ku hori 'ya'yanku da sallah suna 'yan shekara 7? In sun kai shekara 10 ba sa sallah, ku dake su, amma duka ba mai fasa jiki ba. Muru auladikum bis sala shekara 7. Ai ana so ma a yaro kaciya yana da ɗan hankalinsa. Idan yaro aka yi makaciya yana da shekara 7, ya ga an zo da kwai da kaza, yara da 'yan makota ana zuwa ana kallon kaciyar, ƙoƙari zai yi Allah ya sa ta warke da wuri a daina gani. Ko ku gani ba, tunda ba wando. A'a, saboda wannan da aka yanke masa mutane suke shigowa gida ake kawo masa kwai har da kaza, zai yi ƙoƙari ya ga ta warke. Idan ɗanka yana da shekara 7, a lokacin al'adarsa irin ta biri ce ta adi, ya jawo manja ya shafa maka a rigarka, ya kifar maka da kaya. In ba sa mai ɗauki man ya ɗauki kananzir ya dankara a cikinsa, yana ganin kamar ruwa ne, sai asibiti ya ja wannan ya barar da wannan. To idan ɗanka a wannan lokacin, don yanzu yara 'yan shekara 7 waɗansu suna da baki, fara koya mar karatun alƙur'ani, fara koya mar karatun alƙur'ani, ka yi sa'a. Shekara 7 ta biyu, sha nawa kenan? 14. To a lokacin idan baka riƙe shi ba, kare zai ɗau al'ada ta kare, dukan 'ya'yan makota da cizo, jifan 'ya'yan makota. Kullum ana kawo kashedi, ɗanka ya kaza, ya jefi wannan, ya daki wannan, ya mintsini wannan, ya yi kaza. To in ya ci gaba da ka ci gaba da tarbiyya mai kyau, shekara 14 ka cire shi daga al'ada irin ta biri da kare. 7 ta uku shekara nawa?
21.
21. Sai ka raba shi da ɗabi'ar jaki. Mai jaki yake yi? Ihu da birgima a toka da wasa da al'aura ko a cikin mutane. To sai ɗanka ya zama ɗan daba, ya soki wannan, yanki wannan, ya make wannan, in ba ya sa bai kashe wannan. To maza ci gaba da yi tarbiyya, ka cire mar al'adar jaki. Shekara ta 7 ta farko ka raba shi da al'adar biri, ko zai yi wasa ba mai cutarwa ba. Na biyu, ka raba shi da al'adar kare, haushi da cizo da bin mai mutunci, ko da daɗi ne ko liman da asuba. Na uku, ka raba shi da al'adar jaki, kuma ka dasa masa alƙur'ani. Shi ko jaki kama salar himeri ya milume. In ka ɗora wa jaki mangala ka zuba littattafai, da ka kora shi da za shi gona. Idan ya ga toka yaya, sai ya tutsu, sai ya zubar da littattafan, sai ya birgima. To kowa ya je wa ɗansa ko ‘yarsa tarbiyya, kuma ka bar wa Allah. Domin da yawa yanzu ka wa ɗanka tarbiyya, kai wa ‘yarka tarbiyya, malami ya wa ‘yarka tarbiyya, malami ya wa ɗanka tarbiyya, fina-finai da talabijin da shaidanan abokai sun warware wannan tarbiyyar. Kuma ka ci gaba da yi wa 'ya'yanka addu'a, banda tsinewa. Kar ka tsinewa ɗanka, Dan ya sha giya. Kar ka tsine wa ɗanka dan ya sha ƙwaya. Kar ki tsine wa ‘yarki dan tana yawon bariki. Kar ki tsine wa ‘yarki dan ta kama ɗaki a bariki. Kar ka tsine wa ‘yarka dan ta zama ‘yar bariki. Ka bi su da addu'a ta alkhairi. Akwai wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son manzon Allah, amma kullum a buge yake zuwa. Annabi yasa aka yi masa bulala, aka dinga ɗaukar gefen mayafi ana dukansa, wani ɗau takalmi kai ya sake dawa wata ran a buge, aka yi mar haka kwana 2 ya bari. Wata ran zuwa sai wani ce kai dai Allah ya tsina. Sai Annabi ce kai kai, kar ka tsine mar, yana son Allah, yana son manzon Allah. Yaya za ka taimaki shaidan a kansa? Shaidan ya bar da shi, kai kuma ka tsine mar. A za ka lau Allah ya wulaka ba a haka. Ta yan uwa ba a yi. A dinga yin haƙuri da juna. Kai ma kanka baka san ƙarshen ka ba. To saboda haka kai ko dan wani ka gani ya shiga wani hali, ce Allah ka sauke masa, Allah ya yi mar, Allah ya sauke masa, Allah ya kiyaye mu kuma. To Annabi yana son ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Afalan ko amalan yaro.
أم يقولون به
Am yaquluna bihi jinna. Kaji abin da suke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ba shi da hankali.
Subhanallah.
Sai Allah ya rama musu. Kasan manzo Allah in ka taba Annabi baya magana. Sai Allah ya ce bal ja'ahum bil haqqi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da suka ce kai ba annabi ba ne, sai Allah ya ce yasin, sai ya ce wal qur'anil hakim, sai ya ce me?
Innaka
Innaka lamin. Allah ne yake shi manzo Allah in ka taba shi Allah ne yake rabawa, shi baya rabawa. Annabin rahama ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya so al'ummarsa su halaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Am yaquluna bihi jinnatun, ko sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wai aljana ce ta taba shi. Fada qaulu kafarin asabarhu jinnatu ko kuma huwa illa min jahannama junnatun. Fada kabar faɗar kafirai da suke cewa wai aljana ta taba Annabi. Ina shi Annabi garkuwa ne ga barin wuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce bal ja'ahum bil haqqi, Annabi ya zo musu da gaskiya. Wa aktharuhum lil haqqi karihuna, mafi yawan su Allah ya ce masu ƙi ne ga barin gaskiya da faɗar gaskiya. Na'am.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, da dai abin da suke faɗi ɗin nan kaucewa da suke yi, da an bi soye-soyen zuciyarsu, lafasadatil samawati wal ardu man fihinna, da ba su ɗauki Allah guda ɗaya ba, yadda suke cewa qalu tahazar rahmanu waladan, suna wa Allah ƙarya, Allah ya riƙi da, suna cewa mala'iku ayan Allah ne mata. Ai law kana ma karahuhu min alhaqqi allazi huwa tauhid, wanda shine kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala, ai da mulkin saman da ƙasan ya ɓaci. Ai in kana tsayuwan mulki na Allah gaba ɗaya, yadda da Allah da abin da ya aiko Annabi Muhammadu, da tsarin ya tafi. Bal Allah ya ce atainahu, mun zakke musu da ambatansu, shi ne Alƙur'ani mai girma, Allah ya girmama su da shi. Fahim an zikirihim mu'riduna, sai ya zama su kuma sun kau da kai gabarin tsayawa su yi tunani cikin lamarin Alƙur'ani su ba da gaskiya, domin ɗaukakarsu ne da kuma girmansu. Bahaushe ma kullum yana alfahari da Hausa, to ballantana kuma Larabci da Alƙur'ani. Na'am.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, am tas'alhum kharajan. Allah ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko ka tambaye su ne su baka ladan wannan wa'azin da kake yi? A'a, manzo Allah bai tambaye lada ba, bai tambaye su lada ba. Shi dan ba su bayar ba, ba za su ba da gaskiya ba. Allah ce fa kharaju rabbika, ladan Ubangijinka, ladan Ubangijinka wanda shi ne gidan aljanna, khairun, shi ya fi da abin da za su baka in ma ba za su baka. Huwa khairun raziqin, Allah shi ne fiyayyen mai arzutawa. Allah ka arzuta mu. Idan Allah ya maka arziki na duniya da lahira, in ya baka kuɗi ba arziki ba ne, amma in ya baka duniya, rabbana atina fi duniya, akwai mai kuɗi amma ba mai arziki ba ne. Akwai mai arziki amma ba mawadaci ba ne. Allah ke mana arzikin duniya da lahira.
Amin.
Na'am.
وإنك لتدعوهم إلى صراط
Mustaqim. Allah ya ce wa innaka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce annabi Muhammad, lata da ohum, kana kiran mutane ila siratil mustaqim, zuwa tafarki madaidaici, shine gidan aljanna. To ai gyara mu kwana a gidan aljanna ko? Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau saboda albarka annabi Muhammadu. Istighfari 10, Allah ka yafe mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu. Salati 10 ga annabi. Allah ya ƙara wa annabi daraja da wasila. Qul huwallahu ahad da falaki da nasi. Allah kiyaye mu, Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu, Allah ya tsare mana ƙasar mu, Allah ya tsare mana al'ummar mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Wannan juma'a ta biyu ta Ramadanu, waɗanda Allah yake wa gafara, Allah ya sa muna ciki. Akwai Alhaji Sani Sifikin, Allah ya masa rasuwa.